Kuma labarin Annabi Yunus alaihi salam za mu yi in 10 short facts insha Allah. Na ɗaya, an tura shi zuwa garin Mosul a Iraq ko kuma Nineveh, Nineveh ko Ninawa, depending on yaren da kai amfani da. An tura shi zuwa mutum fiye da 100,000 domin ya musu nasiha da faɗakarwa, ya kira su zuwa hanyar Allah. Ya san me ya faru, suka mishi tawaye, suka ce su ba za su je ba, su ba za su bi ba. Shi ya fushi ya tafi. Su kuma dai da suka duba suka ga da gaske fa gadangadan azaba tana tinkaro su. Fa suka ga abin da ya faru da Samudawa da Adawa ba da jimawa ba za ta iya faruwa da su. Suka yi wa kansu faɗan ta nutsu, suka tuba ga Allah, suka musulunta. To su ne kaɗai mutanen da suka yi imani kafin azabar Allah ta sauka a kansu. Shi kuma Annabi Yunusa yana can cikin ruwa, kifi ya haɗiye shi. Kifin da ya haɗiye shi kuma whale ne. Cikin ikon Allah, whales ɗin nan ba sa cin mutum, ba sa cin nama, ba sa cin sauran kifaye, sai irin abubuwa kamar su crayfish, su shrimp, irin da 'yan kucila-kucilan abubuwan cikin oceans ɗin nan. Yanzu in ba ikon Allah ba, kai mutum, wani irin crayfish, mudu nawa na crayfish zaka ci a ce shi zalla zaka ci kafin ka ƙoshi, balle a ce kuma irin waɗannan ƙatta-ƙattan halittun? Amma kuma diet ɗinsu kenan, abin da kaɗai suke ci kenan, kuma su rayu har su girma haka, su yi shekara kusan 80 to 90 years. In sun ga dama za su iya haɗe mutane da yawa a take a lokaci ɗaya, kuma ba su da haƙori fa. Ko suna da haƙorin masu dai ɗaya ko biyu, sai dai suna da wannan abun wai baleen ake cewa abun. Kuka yi tunani ko za ku ga wannan kifin was the perfect candidate for haɗe Annabi Yunus, saboda daman ba diet ɗin shi ba ne, ba zai iya, jikin shi ma ba zai iya processing ɗin Annabi Yunus alaihi salam ba. Kuma ko ba daɗe ko ba jima dai zai zo ya tofo shi ne, walau yana da rai ko bai da rai dai zai zo ya amayo shi ne, saboda jikin wannan whale ɗin ba zai iya ɗaukan Annabi Yunus ba, that's ba zai iya digesting Annabi Yunus alaihi salam ba. In fact, wannan mutumin da yake diver ne, irin wanda suke shiga ruwa suna neman irin su lobster, crab da sauran kifaye dai. A June na last year ne whale ya haɗiye shi, amma dai ya yi surviving, sai dai ya jijji ciwo, ya kukkuje ka, amma dai irin nothing serious, bai karya ba, bai komai ba dai, amma ya ji jiki. Back to labarin Annabi Yunus dai, malamai sun ce ya yi kwana 3 a cikin wannan whale ɗin, wasu kuma suka ce ya kai kwana 40, amma an fi yarda da kwana 3 ɗin. A can cikin ruwan na Annabi Yunus ya ji kifaye suna ta tasbihi. Sai Annabi Yunus ya kirawo daga cikin duhu uku, wato duhun cikin kifin nan, duhun cikin teku da kuma duhun dare. Sai addu'an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Allah ya ji kiran shi ya kuma amsa. Kifin nan ya je can inda ƙasa ya haɗu da ruwa ya tofo Annabi Yunus alaihi salam. Wannan bawan Allah da ya yi sakan ma kaɗan a cikin cikin kifin aka tofo shi, shi ma sai da aka kwantar da shi a asibiti, balle kuma Annabi Yunus da ya yi kwana da kwanaki a cikin kifin. Kasancewar baya da lafiya, Allah ya sa wata bishiya ta tsiro a nan inda yake ɗin. Kuma shi wannan bishiyan gourd tree ne, yana da saurin girma, kuma duka da 'ya'yan shi da ganyayyakin shi duka suna da amfani sosai a jikin mutum. Yana curing stress, yana gyara fata, yana ɗauke da nutrients da yawa. Sannan kuma dai kawai yana ƙara lafiya in general. So za ku ga wannan was excellent for Annabi Yunus a wannan halin da yake ciki a wannan lokacin. Bayan da Annabi Yunus ya samu sauƙi, ya kama hanya ya koma wurin mutanen shi, inda ya samu gaba ɗayansu sun musulunta, kuma da gudu suka yi welcoming ɗin shi back. Kuma Allah ya sa wa rayuwarsu da kuma garin da suke ciki ɗin albarka. Wasu darussa kuka koya daga tarihin rayuwar Annabi Yunusa? Ina sauraron ku a comments.